Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Bayanai da rahotanni suna ta fita daga bakin al'umman arewacin Najeriya akan ɗaya daga cikin maluman addinin Musulunci wanda yake shahararren malami ne a ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Khalifa Sani, wanda wannan matashi ya yi taƙaitaccen bayani gamsasshe. Amma gabanin mu sanya bayanin da wannan matashi ya yi, ga wani taƙaitaccen saƙo ko rubutu ko jawabi da ɗaya daga cikin lauyoyi manya a arewacin Najeriya, jihar Kano, Barista Abba Hikima ya yi dangane da wannan al'amari. In ban manta ba, 'yan uwa masu ƙima, a kwanakin baya an kama wannan bijimin malamin addinin Musulunci da zargin haɗin baki wajen yunƙurin juyin mulki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda har an kawo shi kotu karo na farko bayan ya sha zama a hannun jami'an DSS ko kuma a gidan yari, ɗayan bisa biyun nan. Wanda a halin yanzu a safiyar yau muka fara cin karo da rahotanni da labarai da jawaban al'umma da suke yi dangane da wato mutuwarsa a hannun jami'an tsaro. Wasu suna cewa ya mutu a hannun DSS, wasu ko suna cewa ba a san inda ya mutu ba, tsakanin gidan yari da hannun DSS da sauran hannun jami'an tsaro. Wanda haka ya sanya ficaccen barista, Barista Abba Hikima, ya yi bayani, ya yi jawabi dangane da wannan matsala. A cikin jawabin a Barista Abba Hikima ya ayyana cewa idan ya tabbata mutuwar wannan shehin malamin, to babu wanda za a ɗaura wa alhakin mutuwar wannan bijimin malamin ɗariƙan Tijjaniya sai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan malami yana cikin aminci, domin ba mu da buri ko kuma wato ainihin kwaɗayi na wannan bawan Allah ya rasa ransa a irin wannan yanayi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya taƙaita. Za mu sanya jawabin wannan bawan Allah da ya yi, daga bisani sai mu biyo baya da ta'aliki da tsokaci akan wannan ƙadiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria ta hanyar cutarwa kamar yadda ake zargi. Idan wannan zargi ya tabbata, wannan hukuma ba za ta ji da daɗi ba. Ta yaya za ku kama mutum saboda kawai ana zarginsa da alaƙa da wani soja da ake zargin yana cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a gwamnatin Tinubu? Shin alaƙa ta Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir da ke ɓangaren Izala ya sa muna ganin sa a matsayin mai safarar ƙwayoyi ne? A'a. Saboda haka ku sake Sheikh Sani Khalifa ko ku faɗa mana gaskiyar kisan gilla da aka yi masa a ƙarƙashin hukumar DSS.
Wannan shi ne saƙon wannan matashi a taƙaice, yanda ya kira ga jami'an hukumar DSS da su gaggauta sake wannan bijimin malamin ɗariƙan Tijjaniya idan har ya kasance yana da rayuwa. Idan bai da rayuwa kuwa, lallai hukumar za ta fuskanci wani ƙalubale ƙarƙashin riƙe shi da aka yi har ya yi sanadiyyar rasa ransa. To jama'a, wannan labari da jawabi da muke kawo muku ba wai muna da yaƙini a kai ba ne, abu ne wanda ya zama viral a social media. Muka ɗauko muka yi bayani da tsokaci da sharhi. Mu dai fatan da muke, Allah ya sa yana cikin aminci, kamar yadda muka ga wasu, ko na ce na ga wani ya ayyana cewa malamin yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin aminci. Haka fatan da muke yi yake ciki, sai dai ba mu san abin da yake na zahiri ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu ta Najeriya. Ubangiji Ta'ala ya magance dukkanin wani wanda zai kawo tasgaro ko cikas ko haɗa kai ko haɗin baki ko jin daɗi dangane da abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a wannan ƙasa mai albarka. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum. Waɗanda ba su yi subscribing ba su yi subscribing kamar yadda muka saba ayyanawa cikin wannan tasha tamu da muke wato ainihin tattaunawa ko tsokaci dangane da abin da ya shafi.